Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Malam zalimu, Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam zalimu, kai! Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu. Malam za, Malam za, Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu.
Jama'a, salamu alaikum. Na zo wucewa na ga wannan garin, gari ya burge ni, na ce to bari in tsaya ku karɓi abin arziki. Ina tafiya garuruwa, kasuwanni, gabar da yamma, kudu, arewa, babu inda ban je sun gani na gansu ba. Zuwa na wannan gari, ku ɗauka cewa alheri ne zo muku. Kuna son alheri? To shikenan. Innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Na je Yobe, na sai da magani. Na je Lagos, na sai da magani. Na shiga Abuja, na sai da magani. Na je Gombe, na sai da magani. Na shiga Bauchi, na sai da magani. Katsina, na ba su magani. Daura, na ba su magani. Duk inda kake tsammani na ba su magani. Kuma maganin nan da nake, idan waɗannan garuruwa ne da tsada nake sayarwa, amma zama na zuwa na wannan gari za ku karɓi wannan magani a sadaka. In Allah ya yarda zuwa na wannan garin ku tabbata alheri ya zo muku.
Yara yara, ku ce alheri. Ya zo mana. Ya zo mana. A aljihunmu. Kuna so? Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kun ga wannan maganin? Kun ga wannan laya? To in kun ji an ce gidigat, wannan ce gidigat. Wannan layar babu maganin da ba ta yi a duniya. Duk maganin da ka sani, duk cutar da ka sani, wannan layar tana maganin abu. Ko mace ce ba ta da lafiya, an kai ta asibiti za ta haihu, ku ɗauko ta ku dawo da ita gida, a jiƙa mata ruwan wannan layar, a ba ta sha, za ta miƙe. Kowace irin larura ce, wannan layar za ta yi maganin ta ko me. Ina masu neman kuɗi ido buɗe, daga hannun gan shi. Wanda yake neman kuɗi ido buɗe, ina masu neman aure ido buɗe. To wannan maganin, wannan layar, wanda duk ya karɓe ta ya ɗauka cewar ya samu alherin da ba zai ƙare masa ba. Ku ɗauka cewar alheri ne izo muku har gadon baccinku. Wanda yake buƙatar wannan laya, ₦100 ce tak zai siya. Jama'a, kun ga wannan layar? Zan kirawo wani bawan Allah yanzu a nan gurin.
Salamu alaikum.
Zai kewaya.
Malam mai laya, ina da magana.
To Allah isa alkata malam, baka da
Barkanmu da wannan lokaci.
Yawwa.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Kana da matsala ne ta kuɗi ko kuwa kana da wata matsala ne ta wajen wata mace da kake nema?
Eh, ni tambaya nake da ita game da wannan laya.
To,
Shin wannan laya taka tana maganin mutuwa? Tana maganin mutuwa?
Ban Allah. Kai dan wace bai kuma mahaukaci ce kai. Mai kama da mahaukaciya kai, mahaukaci ta haife ka? Ka taɓa ganin layar da za a ce tana maganin tsufa ko tana maganin mutuwa? Kai dan wani gari ne kai? Ina ka taɓa ganin?
Dan mahaukaciyar garin ku ne ni. Ko baka ji ba?
Yanzu kai ka duba ka ce wai maganin mutuwa.
To ba kai bayani ba ka ce kana da magani, ba irin maganin abin da
Wanda yake son wannan laya, ki buɗe aljihunsa, ki lala abin da yake aljihunsa, zai samu biyan buƙata. In ka same ta, to ko bankin duniya ba zai shiga aljihunka ba. Bankin duniya in ya shiga aljihunka, Allah ya tsina albarka. Wallahi bankin duniya ba zai shiga aljihunka ba. Samun wannan layar da kai biyan buƙata da ina ga wanda duk yake buƙatar wannan laya ya fito da ₦100 sa ya riƙe a hannu. Zan ba wa yaro a ba a mana. Wannan yaron zan ba shi laya. Kun fahimta? Duk wanda yake buƙatar wannan laya zai karɓi wannan laya ya riƙe ₦100 a hannu. Idan na zagayo ni da kaina kuma zan zagayo in karɓi wannan ₦100. Wanda ya karɓi wannan laya ijefa a aljihu, to wannan laya ba za ta aiki ba. An fahimta? Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Wanda yake neman biyan buƙata ya samu. Gaba ɗaya mu kudu da arewa. Ka zagaya, ka zagaya. Duk wanda yake buƙata ka bashi, amma kar ka karɓi ₦100. Ka gani? Kar ka karɓi ₦100. Kai dai ka bashi laya in Ka zagaya.
An gama malam. An gama malam.
Ka zagaya.
Malam, ina da tambaya.
To madalla, Allah ya sa muna yi wanda za mu tambaya.
Aljanu ne suke damu na.
Eh.
Za ta yi mun maganin aljanu?
Ai wannan layar babu abin da ba ta magani.
Malam, mai komin da
Ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu. To ko ɗauko ta ma ku da gida. Ku tuka wannan layar ku ba ruwa ta sha ruwa.
Amma akwai wata ƙaramar 'yar auta a gidan.
Eh.
Tana da aljanu.
Eh.
Aljanun kuma aljanun dai ta baki suke fito, suke so su fito.
A'a. To shi ne da ka karɓo wannan layar, ku dinga samun mata a bakin ta tana kwana da wannan laya. An gama, ta kula da ta gama. Eh.
Na gode.
Madalla.
To malam, ina tambaya.
To madalla.
Akwai wani yayana.
To.
Akwai da yahi.
Eh.
Ciwon basir ne.
To inda Allah zai sa wanda duk ya karɓi layar nan ya riƙe, to ya fito da ₦100 sa, in na zo yanzu nan zan karɓa. Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Wanda na bawa naira laya ya bani gina ₦100. To madalla.
Yawa kuma. Yau. Ya. Yau. To madalla. Yawa kuma. Ya. Ina ina ya. Ya. Ya madalla. Ya kwariya. Madalla, madalla. Ya kwariya. Ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu. Har ku kai ta asibitin ku fito da ita. Ku zo ku jiƙa mata wannan layin ta sha za ta haihu. Sai dai ku ji bayan kawai ta haihu.
Ga ta ba ina da tambaya.
To madalla.
Kamar ni mai neman kuɗi.
Eh.
Da me zan haɗa?
Yawwa, za ka je ƙofar banki.
Eh.
Ƙofar bankin unguwar sai ka ɗebi ƙasar wannan ƙofar bankin sai ka ɗora akan layin. Ka fahimta ku?
Na fahimci.
Sai ka bari idan an zo ana biyan 'yan sanda albashi. Ka bari da garjin rana ana biyan 'yan sanda albashi. Ka fahimta ku?
Na fahimci.
To ka kawai ka tafi direct zuwa gurin teburin da aka zuba kuɗin.
Kan na tsorata.
Ka tsorata. Ka tafi direct ka cika aljihunka da kuɗin nan. Ka ɗebi iya ɗibanka.
Ko a ina zan iya saka?
Ko ai kaga ko 'yan sanda ko soja ana biyan albashi, ka bari sai ana biyan albashi. Kawai ka tafi kan teburin kawai ka ɗiba.
Zo ka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ina madalla madalla.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ne ka bani laya kuma ni mun yi ido huɗu da ita. Don haka ai sadaka sai an yi niyya. To ban yi niyya ba.
Ban Allah ba tsayawa za mu yi sa'isa da kai ba. Tun da ka karɓi layan nan ya ko zama wajibi ka bani kuɗin nan.
To. Kai Malam Jelani, ka kiyaye ni kar in nuna ma inda nake. Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Madina take.
Ai ka sani, ka ji dan makaryaciya. Ka ji dan makaryaciya.
Kai?
Ni ka sani. Ai na ka sani.
Ban san ka ba.
Ba san ka ba ne.
To ni ne kwa na san ka. Na riga na san kai ne Malam Zailani mai inkiya guda biyu. Kowa ya ja da kai zai ci ƙasa. Kanin Malam Zalimu mai ƴan uwa guda biyu. Daushe da zumbuli. Ko ka ɗauka ba mu sani ba ne. Mun riga mun san shafe-shafe, mun san tsufa.
Ƙwarai ni ne Malam Zailani. Kowa ya ja da ni zai ci ƙasa. Kai ma kanka yanzu in ka ja da ni wallahi ba za ka kai labari ba.
Idan takamar ka shi'umanci nan gidansa ka zo, in takamar ka hatsabibanci gidansa ka shigo. Barin gaya ma, ka kula da kyau ka gani. Yawwa.
Ina tabbata maka za ka rena kanka yanzu nan wallahi in baka yi wasa ba.
Bari na gaya ma, sanda yayanka yake na taka shi na kwana lafiya. Saboda haka kai ma zan taka ka in ƙara kwana lafiya.
Har wani ca kake kayi jayayya da yana da yayana, to ina tabbatar maka ƙarshen ka ya zo. In je ka taɓa ni ba za kwana lafiya ba wallahi.
Kai dare.
To shikenan. Inama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A wata gi, a wata ga, a wata nane da ɗan kulbuta hakan na sangalabe jabe jabana kin iya tuwo, kin iya miya, kin iya jagwalgwalin jagwalgwada. In za ki ba su ba su mana, in ba ki ba su ɗauki ki je ki kai wa ɗan balangu ta haka kamar dankalin da ba shi da ɗa ko dankalin da ba shi da ɗa ba ai masa kai. Kashashashen banza shashashen wofi. Mu wasa ne. Ba a ja da mu a kwana lafiya wallahi. In ka ja da yayana a da kake tunanin ka kwana lafiya. Ni in ka ja da ni wallahi ba za ka kwana lafiya ba.
Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kai ƙarshen mu. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya bashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Yaya haƙuri mu kuma na malam?
Alhamdulillah.
Yaya haƙuri malam?
Hakuri sai mai. Amin amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin malam.
Gafarta malam.
Amin malam.
Iko Allah.
To.
Allah ji kansa.
Amin amin.
Sannan mu fa.
Sannu. To.
Ya za a yi sai haƙuri.
Rayuwa kenan. Malam ya mutu. Allah ya gafarta masa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗayan mu.
Amin amin.
Malam Iro. Yana kai jugun jugun.
Allah bai ayyukan ce ta kama. Ai jugun guda biyu ce labai. Jugun ta farko mutuwan malam.
Jiguna biyu da na yi, kalmar da faɗa kafin ya mutu ta min da hankali. Ai mala kafin ya rasu abin da ya ce bayan ya mutu fitina za ta faru.
Malam Iro, bai gaya maka irin abin da zai faru ba?
Wallahi bai warware mu zai da abawa ba, haka dai ba a dunkule ya faɗa mu.
Ranka da ita duk fitina maganin ta addu'a.
Shikenan ku.
Kuma wace iri ce Ubangiji Allah ya maganta mana.
Amin.
To wannan al'amari ba abin da za mu yi illa mai ta addu'a, mugun ji da mugun gani. Allah ya kare mu.
Amin. Amin.
Wannan maganar mai gari shine umda. Ba mu da wani abin da za mu yi akan wannan sai dai addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Babu abin da ya fi addu'a. Addu'a kuma babu abin da ba ta magani.
Gaskiya ne malam.
Don haka mu rungumi addu'a.
Gaskiya ne malam Nafi.
Mu yi annabi salati.
Amin. Amin malam Nafi. Amin malam Nafi. Amin malam.
Cika da Fatiha. Amin.
Da haƙuri. Haƙuri da godiya. Allah ji kanshi. Allah sa aljanna ne makomarsa. Allah ba da lafiya.
Guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu, Malam za.
Yayi.
Ai mahaukaciya ce lantana ganye, in dai ta tara haukanta ba wanda yake iya sayar da ita.
Caɓijan, lalle na ga hauka. Malam, na fa bugu.
A kin bugu.
Ka ji nan ina kuwa?
Me taimaki kika buge ta?
Yi haƙuri ba zan kuma ba.
Auto. To jaki, jaki.
Malam. Malam, taho mu je. Ah, taho mu ƙarasa. Ka ce ‘yar gidan mai gari ne?
Ita kuma yanzu abin take kenan ita wannan kuma?
Aka ce duk garin nan haukan ta ya tashi ba mai
Ba yanzu ma na yi mamaki.
Ba mai iya kamo ta.
Mai wa annabi salati ko? Muka ina a kai naka kausar kafa uku.
Amin malam.
Allah ya gyara makwancinsa.
Allah ya kwanta hukunci. Amin.
Allahumma gifir.
Amin.
Allahumma gifirhu.
Amin.
Allahumma gifirhu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wassalamu alal mursalin.
Amin.
Walhamdulillah.
Amin.
Malam Zailan. Ya ƙara haƙuri kuma.
Eh.
Allah ya gafarta masa.
Eh.
Allah ya sa ya huta.
Eh.
Malam Zailani. Allah ya ji kan malam.
Amin saboda annabi.
Allah ya sa ƙarshen wahala.
Amin dan arzikin manzon Allah. Amin.
Allah ya sa aljanna maka.
Amin dan matsayin manzon Allah sai Allah ya biyo bakin karen kare.
Allah ya taimake ka. Ina da ɗan uzuri. Ina so in je gida.
To sauka lafiya.
Zan fito in anjima.
To.
Jama'a.
Maliman, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
A gaishe su. A gaishe su. Madalla na gode.
Man Jilani an kwana biyu ba ne ko ba.
Ranka ya daɗe, ai in ka ji shiru to ai lafiya ce take ɓuya.
Gaskiya ne, lafiya ita ce take buya, rashin lafiya baya buya.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Amma da ya kamata in dai an fita, in dai an tafi a riƙa zagayo mu ana ganin lafiyar mu kan zumunci yanke.
Eh to ranka daɗe, wato a gabas ɗin ma fa ina son yawon. To amma mu a can ainihin wato karatu da yake shan kanmu. Shi sa yawan ma ba mu samu yi shi. Ranka daɗe.
Eh to duk dai haka ma'ajina ya kamata a riƙa waiwayo mu ana ganin lafiyar mu kan zumunci yanke malam.
To ai nake ganin ma ranka daɗe, ai zaman gaba ɗin ma ya ƙare.
In kamar yaya?
Ah to ranka daɗe, tunda Allah ya kawo shi Malam Zalimu ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Mu fa biyar da gidan mu ya haife mu. Kuma karatu a cikin mu ba wanda bai samu karatu ba. Dama daga Malam Zalimu sai ni. To kaga ai wannan kujerar dama ai ni ya dace in zo in karɓe ta.
Ba wannan kujera ba, wannan matsayi ko gurbi, kujera ai ta mu ce.
Ai eh Allah sarki.
Eh.
Allahu kabir kabiran.
Eh.
Eh matsayi.
Na'am.
Eh kuma dama ni ko da ba ma wannan mutuwar ba, dama zaman gaba din ai ya kusa dama karewa ni a gurina. Dan ruwan da ake a can yawa ba irin nan ba ne. Sai kuna zaune fa sai ku ji dam da ka leko sai ka tarar da ko katanga ko soro ya zubo wa yansu. Yanzu shekaran jiya ran Juma'a ana sallar Juma'a fa ji kake dam irin masallacin ne ya zuba mutane aka.
Yanzu fi sabilillahi malam, haka za a ce an zauna an yi mutuwan nan gabaki ɗaya ƴan uwanku babu wanda ya taho?
Ke ni abin da ke ɗan da ke rashin haƙuri. Za su zo ne. Ah, kin yi haƙuri, ƴan wannan nawa suna nesa. Akwai na gabar, akwai na yamma, akwai wanda kan su hau mota sai sun yi tafiyar kusan kilomita 60 a ƙar tafiyar. Sannan su zo su hau mota su taho. Ah, akwai na Gombe, akwai na Lahadin Makole, akwai na Ja'in, ga na dajin Sambi, sannan sai su wani fa sai ya keta dajin Sambisa biyu sannan fa zai zo hau mota ya taho. Haba.
To amma dai ai ya kamata a ce duk inda suke zuwa wannan lokaci sun iso. Sun iso a yi sadakan bakwai da su.
Eh, ko 40 ba.
40 ba kake nufi malam? Kana nufin yanzu sai an yi 40 kafin yan uwan naku za su zo a yi zaman 40 da su? Shikenan idan mutum aka wayi gari aka ce ya mutu ba shi da ɗa ba shi da jika, shikenan ya zama abin walakantawa a wajen ku malam? To ai ko ba komai dai ya mutu ya bar matarsa, ya kuma bar mai gari ga ƴan uwa da abokan arziki, ai ko dan wannan a zo a masa ta'aziyya.
Kai, Ladidi kenan. Ai ni kina bani mamaki. Ana nuna miki annabi kina rinsa ido.
A'a malam, ka gani ba a dai nuna min annabin ba. A nuna min mana, ni ne yake neman ganin su ido a rufe, ka ce min ana nuna min annabi ina rufe ido, a nuna min shi ka gani ido na ware-ware zan buɗe shi.
To, Ladidi, bari dai in miki dalla dalla. Karatun yankan jaki. Abin da nake so da ke. Zuwan nan nasu ne a guri na ɓallewar balli ne. In suka zo akwai matsala, ba na son su zo sai an mun naɗi na gaji malam na hau karagar nan ta limanci na zama limamin tsantsa tukuna. Alabashi sai su zo. Amma in suka zo akwai matsala sai a iya fasawa. Babban wanmu fa bakule ne. Ya kwaso karnuka ya zo nan gurin a tunanin ki za a sarautar?
A daman nufin ka kenan malam.
Shi ne.
To ai ban gane ba, da tuntuni na gane da ban ɓata lokaci kana faɗa ina faɗa ba.
Haba.
In dai wannan ne wallahi malam su zaman su a can an naɗa ka sa dawo. Sa zo gaisuwa.
Madalla. Babban wanmu garin da ake ba sa sa wando ba.
Eh.
Haka suke yawo gandar gandar. Ina jin an mun liman ko za a yi mun liman tahowa zai yi. Kuma in zan ba da wanda zai ba. Haka zai zo gandar gandar.
Kaga ko in ya zo haka ai limanci ba.
Ina za a yi? Tab!
To yayi zaman sa.
Ah!
Yayi zaman sa, ni ina cikin farin ciki. Na zama matan malam, matan liman.
Ladidi ladiyo lado a gangariya kuriyangi. Allah ya bari yani.
Salamu alaikum. A'a, amu alaikum salam. Habiba ce? Ni ce.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Ina gajiya, ya su malam ɗin?
Lafiyar su ƙalau.
Duk kowa ƙalau, yaran ƙalau.
Lafiyar su ƙalau, ya haƙuri?
Haƙuri da godiya. Haƙuri ai mun gode Allah. Sannu.
Ga shi da malam ne ce in kawo miki wannan kayan. A ɗan jalafta wannan.
Ikon Allah. To Allah saka da alkhairi. Malam baya rabuwa da wahala.
A'a, ba komai.
Har da kuɗi kuma.
Ba komai.
Ikon Allah. Malam ya riƙe alƙawari. Ki ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai zai ji.
Na gode ƙwarai da gaske. Ki gaida gida. In wuce to madalla. Yawwa.
Sai an jima.
To gida, ki gaida gida. Gida. Malam ba a gajiya da wahala. Malam kira. Ya sa ba ta rage ba.
Ha? Yaron malam.
Akaramaka Allah.
Wato kullum na fito da wannan ci arewa. Tana gama nuna.
Ai damuna ta yi kyau.
A barayin dawa sun yi yawa yanzu. Ta yi masharan bannan gaba ɗayan gaya ma. Yara suka girbe masa ita da ita. Ba ma a girban ba, ba a sauke ta ba, suka sauke mar. Haka ne ba ɗaya babu.
Duka.
Ha?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum salamu. A Malam Iro.
Allah ya gafarta malam. Ina gajiya.
Baka da yamma.
Ina gajiya malam.
Ina gajiya.
Ya yaran malam.
Ya gidan?
Alhamdulillah.
Malam Iro.
Na'am.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
To madalla, wamma da Allah ya kawo kuwa.
Alhamdulillah.
Guri na yanzu. Akwai magana da nake so mu yi da kai dama. Game da maganar limanci. Yar mana.
Malam, yau ya labarin?
Labari ne me fa?
A game da maganar limanci mana.
To limanci ai akwai neman kuma ai kai ma ka sani yaran malam.
A to waye liman ɗin kuma?
To ba haka bai shi wa ka gani yanzu yana sallah a masallaci ne.
Nafi'u.
Yawwa. To ai shi ne liman.
Ban gane akwai liman ba. Dama a gari ɗaya ana neman biyu?
Ba haka ba ne.
To.
Ai da ma san ina yin limanci. Tun kan malar su.
Wato kun naɗa shi kenan tun daga rasuwan malam kuka naɗa Nafi'u kenan.
Shi yaron malam in kun keɓe ai zai maka bayani ne. Zai gaya ma komai.
To shi kenan. Jika.
Shi kenan.
Wannan guri.
Shi kenan.
Wannan guri.
Ta huta lafiya.
Eh, jika.
Na baka lafiya.
Jika, jika.
Madalla.
Kaji wai tsohon ɗan ƙwaya za su naɗa liman. Tsohon ɗan ƙwaya. Mutumin da in aka ran kasuwa ƙwaya fa ɗiban inda ka san ya ɗebi gero haka ke zuba ta a bakinsa. Sai ka ji rumus ƙurus ƙurus. Kwana yake a buge. A buge yake kwana kullum. Lokacin muna yara idan ya je gidan giya ba kwalba ake ajiye masa ba, ana gaya mana ba kwalba ake ajiye masa a gabansa ba. Bututu ake ja a sa masa a cikin tankin giyar sai ya ƙoshi. Ko kuma za a ce shi ne liman yanzu. Hauka ake yi? Ina nafi ina limanci. In ban da dama garin da a jikin gida ake zaune.
A tun da ka zo kuma ai komai ya yi.
Alaikum salam. Yaron malam. Yaron malam, ina gajiya?
Ina gajiya nake da ya gida?
Lafiya yaron malam. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kai ne ke ciki da rashin rita. Juyin mulki masu mulki hawan juyin mulki ne. Ko a ce an kasuwa juyin mulki shirme. Ai juyin mulkin malamai shi ne juyin mulki.
Ha'a. Malam, wani irin magana kake ta yi na juyin mulki? Kai ba mai kuɗi ba, kai ba mai sarauta ba, ina kai ina maganan juyin mulki?
Ah! To in baki da labari wannan yaron da shi aka komai ya san komai wannan juyin mulkin. A gaban sa ya san komai.
To garin yaya hakan ta faru?
Kyale shi tukuna. Na ji duk abin da ya faru. Yaron malam garin ya aka ta faru a kunne na in ji abin da yake. Gaya min abin da ya faru.
Lokacin da malam yake da rai sun samu matsala da wasu malamai har suka ɗan yi takun saƙa haka da ɗan rigingimu har ya kai ga sun samu matsala a tsakaninsu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai, waye baka dama yin sallar gawa? Waye baka dama? Kai!
Kiyayan tsohon gardi ne ni da kake gani, ba ƙaramin takadari ba ne. Za ka ɗauki kanka ka mayar ko kuma sai an yi sallar gawa biyu yanzu. Mutumin banza, mutumin wofi, tsohon ɗan tsubu.
Wanda suka yi takun saƙa kala-kala.
A nan garin. To shi ma nan tagen waye ya ce zo yi sallar gawa tunda ya san ga limamin da yake yi, in banda dai a cin mutunci da reni.
Har ranka ya daɗe, bayan wannan akwai wasu abubuwan da suka ta faruwa.
Jama'a, salamu alaikum. Kun san ni fa ban da haƙuri. Yanzu shi kenan a garin nan ba mu da yanci. Mutum ɗaya tak ibadar Allah ma sai wani ya zo. Malam Zalimu. Sallah fa jama'a.
Aka rama
A ce sai ya zo.
Abin da ya daɗe yana damuna kenan. Wai a ce wai dole wai sai an jira wannan bawan Allah. Ni ban taɓa ganin limamin da ba shi da na'ibi ba ban da malam. Ka duba da bawan Allah nan. Kakansa malami ne. Babansa malami ne. Shi kansa malami ne, amma saboda gudun bacin ran wani kawai sai a ce ba za a naɗa wanda zai yi sallah ba.
Wannan ka faɗi gaskiya. Abin da duk ya damu jama'a ya kamata a fito a yi magana.
Gaskiya
Matsayin dai abin bai saba al'ada ba ko shari'a.
Gaskiya ne.
Ya kamata a fito a yi magana.
To mu dan haka daga yau mun daina jiran Malam Zalimu. Malam Gwani Dan Garba kawai ya tashi ya yi mana sallah.
Shikenan. Shikenan.
Bismillah, bismillah,
Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذا كافر.
Sau. Sau. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannu babban liman, sannu. A sannu babban liman. Kai ne a karambani ko? To yau wannan uwar karambanin zan masa abin da zai zama ishara a kansa. A gare shi. Zai zama masa ishara. Daga yau in kwana zan ban zo masallaci ba, na ga wanda zai ja sallah. Rike miki, riƙe miki.
Liman ya zama akuya. Liman ya zama akuya.
Eh? Liman haka ka zama?
Liman ya zama akuya fa jama'a kuna gani.
Liman! Liman!
Liman ya zama akuya.
Eh. Daga yan wani ban zo ba wani ya sake zuwa ya ja sallah. Na makara wani ya sake zuwa ya jagoranci sallah.
Liman ne ya zama haka yanzu?
Ko gafa ka ci gashi nan. Shaura ku.
Eh?
Me muka yi?
A ba kun yi sallah ba?
A sake wata sallah, sake wata sallah. Ja mu bi ka, ja mu bi ka.
Dama muna shakku.
Ai kun yi sallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai jama'a. Wato kin san wani abu?
A'a.
Mutanen garin nan ma sun rena mana hankali. Sun rena masa hankali.
Allah.
Allah wallahi sun mai da shi wani dukan sha'o. Da ilimin zara komai sun rena masa hankali. A ce an mai da kai irin wannan al'amarin. To fa Allah ya taƙaita. Da Allah ya sa muna nan. Da Allah ne kawai san dukkan zamar bala'in da za a yi a garin nan.
Ba iya haka rigimar ta tsaya ba, don akwai rigimar da suka yi a tsakanin shi da malam akan wani iyakar gona. Suka yi ta jefe-jefe A tsakaninsu.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Na fi ana na dunkule?
Eh, ina nan.
Eh, ai haka ya kyau. Gobe ma sai ka sake wani tsageranci akan ya ci iyakar gona.
Wai malam, a zatanka zan fasa abin da nake yi ne? Gaskiya dole ne a faɗe ta. Ko taimaka daɗi ko kar taimaka daɗi.
Wannan haka yake, babu abin da za ka fasa, sai dai gewan gona ne, sai dai a je a gewayo a zuwa baka labari.
Gonan ma da sannu za a ci gaba da zuwa gewayenta. Abin da nake jira kawai lokaci.
Yaushe za a je?
Lokacin da sauƙi ya samu.
Na biyu, ai sai dai ka jira, a jira lokaci, amma tashi kai ba za ka tashi ba. Gaba ɗaya ba za ka tashi ba. Sai dai ka jira lokacinka.
Malam Zalimu, zan ci gaba da jiran lokaci, amma kai ma ka jira naka lokacin, dan nan ba da daɗewa ba za ga tsallan baɗakenka.
Kai yaro, in takamar ka sama ko wani a tafai kwana. Kuma mu nan da kake gani mun ci dubu sai ceto. Fitowar uwa uwa ce a zauna da mu dan dole. Zai. Ko aiki yayi kyau. Dan kin san mu in muka yi aiki kamar yankan wuƙa ne.
To malam, muna nan dai muna ta zuba ido har yanzu. Saboda ƙara rashin mutuncinta, ƙara harhawa yake. Rashin mutuncinta baya baya sai gaba yake yi. Ni yanzu abin da yake damina kullum ba abin da take illa ta kuza min baƙin ciki da takaici a zuciyata. Kullum abin da nake fama da shi a cikin gidan nan kuma na rasa yadda zan yi da ita.
Kuma abin da nace ki duk kin yi shi?
Abin da kace in yi haka na yi. Na tabbata ni ban samu matsala ba, yadda kace na yi hakan na yi.
To ai in ta san wata ai bata san wata ba. Ai maganin biri karan maguza. Mu muka bullo nan muka ga an bullo mana to sai mu canza hanya. Haka muke. Ke mu ma an rufe nan, an rufe nan, an rufe nan sai mu duro mutum. Haka muke yi. Abin da ya fi a raba ta da duniya kawai.
Yawwa, wannan shine daidai da maganinta.
Idan muka baki aiki, in muka yi wannan aikin zan ɗauko miki shi. In kika je kika yi shi, in dai kin yi shi to za ta bar duniya. In kuma bata bar duniya ba ke za ki bar duniya, ke za ki mutu. Kin amince?
Eh, na amince. Ni kawai goma a kashe yar banza, kowa idan ta mutu kaga kowa ya huta.
Da ki dai duk wannan abin ko a raba ta da duniya. In kuma bata tafi ba ke za ki tafi.
Ni na yadda, kaga ko idan ta mutu kaga kowa zai huta. Ni ta ishe ni.
Da dai yawun ki dai ko?
Eh.
Allah la ilaha illallah.
Kai kai kai, akwai ban matsala fa. Malam ya ce idan aka yi aikin nan, idan bata mutu ba, ni zan mutu. In har ku aka samu matsala bata mutu ba, ni in mutu? Gaskiya wannan aikin akwai sake ni anya zan iya kuwa? Da ya ce ita da ta mutu ni ba zan mutu ba. Eh.
Malam, ka manta da hukunci kuma azaba da Allah ya tanadarwa mutanen da suke cin iyakar gona da filayen jama'a. Ka tuna a ranar gobe kiyama Allah zai azabtar da mutum, kuma sai Allah ya tambayi mutum tun daga ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai. Haba malam.
Na fi ban san ka koma wa'azi ba. A ban san ka shiga wa'azi ba sai yau, amma kuma ta zo ƙarshe. Daga yau ka tako gonan nan ba dai kai ba, yau dai a baka labarin gona.
Ka fito ne? Wai kai da mijinka ba za ka yi mai magana ya amsa ba don masifa.
Malam! Wayo! La ilaha illallah Muhammadu. Malam ya zama biri jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yara malam! Malam ya zama biri.
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya, me yake faruwa?
Malam ya zama biri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wani irin
Jamo, jamo,
La ilaha
biri kuma?
jamo, jamo.
illallah Muhammadu Rasulullah.
Wani irin biri kuma?
Malam ya zama biri.
Me ya faru ne? Me ya faru?
La ilaha illallah Muhammadu.
Me ya faru nan?
Malam ya zama biri kale.
Ka san me za a yi? Mu je mu kira Nasiru mai kama maciji.
Wallahi sai kin fito min da mijina.
Ni kuma?
Wallahi sai kin fito min da mijina. Ke kika tsibbi kika zama da shi biri a gidan nan. Daga shigowa ki wallahi ki shiga ki fito min da mijina.
Ba ni! Wallahi ba ki da wallahi ba ni bace.
Kin dawo min da mijina. Wallahi sai kin
Wallahi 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 ba ni bace.
Malam Zalimu.
Wallahi ba ni bace.
Wannan magana duk ba ku yi shiru, matsa, ku bari ku da shi, ku fito da shi.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi sai kin fito min da mijina.
Ku zo mu je, ku zo mu je.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Malam, mu je, mu je.
La ilaha illallah.
Wannan abu duk ba.
To. Malam?
Lalle ki ce akwai ragowar turka-turka tsakanin da wannan malamin kenan, malam Nafi'u. In yau samu gunduwa gunduwa zan mar.
Ai wannan tashin hankali ne a ce an maida mutum biri. Ana wasa malam, wallahi ni gwanda a maida ni kaza akan a maida ni biri. Ƙarshen cin mutunci ne wannan. Ya aka yi kenan shi ya zama mutum? Mutumin da aka maida shi biri ya aka yi dawo mutum?
To sai da mai gari ya sa baki a cikin magana. Da jama'an gari suka sa baki a magana. Sannan kowa ya karya nashi asiri. Amma shi malam
Kar ku wannan ɗinmu za ku ga yadda yau ake wasa da biri. Saboda wannan abu sabo ne a garin nan, yau muka fara. Kuma muna so ba tun da kaga dai an ɗauko mu an da mu garin nan da wannan biri. Yi musu kwanciyar karuwa ta ga mai naira. Eh, tai faɗin bukui, tai gudun gudi, tai kar. Yawwa! Yawwa! Rigitim jim rigitim jim. Dam dam dam.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Ra'aita allazi.
Amma an ci mutuncin yayan mu.
Ƙarshen cin mutunci ma malam. Ƙarshen cin mutunci.
Wuri.
Yo ni ko kaza ka maida ni ai ka tozarta ni, ballanta na biri a je ana wasa da kai a kasuwa.
Buri. Ni ba zan kuma buri ba.
Malam.
Malam sai aka yaya kuma.
Daga nan sai da aka dawo gidan mai gari aka yi maslaha, inda mai gari ya ce.
Duk abin da ya faru a garin nan, ba wanda ya haifar da hifa ce kai. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, Allah ya gata malam. Ga ka ga Malam Zalimu. Ina son ku yafe wa juna duk abin da ya faru. Kar in sake jin wani abu da ya faru kwatankwacin abin da ya gabata a baya.
Ni ban nemi rikici da Malam Zalimu ba, shi nemi rikici da ni, don haka a tsawatar masa. Domin ni bani da asara, nan gaba ma kura zan mai da shi in har bai zauna da jama'a lafiya ba.
To kai ka ji da kunnanka. Malam Nafi'u ya ce ka zauna da kowa a gari lafiya. Kada ka sake cutar da kowa.
Allah ya taimake ka, ina da magana. Wannan fa hukunci ni bai mun daidai ba. Ya za a ce sun sulhunta tun yanzu? Ba. Ai kamata a ce a ba su ma a ƙara musu ƙarfi su ta gabza faɗa. Tun da nake, tun da uwata ta haifin ban taɓa riƙe 2000 ba, sai gashi a wasa da burin da na yi wasa da Malam Zalimu na samu 5,000.
Kada ka damu mai wasa da biri. Idan har ya sake, zan mai da shi biri. Idan kuma ya zauna lafiya da mutane da jama'a, to zan samo maka wani birin ka ci gaba da wasa da shi.
A ni haka ya mun, ni da za a samu ma a mai shi kura in ya ƙara yi. Kawai a mai da shi kura a bani ci gaba da wasa da shi.
A ai wannan abu ma ya zo ƙarshe. Tun da haka ne, Malam Nafi'u, daga yau na naɗa ka kai ne limamin garin nan. Kai kuma Malam Zalimu, na cire ka. Jama'a, ya kuka gani?
A mun yadda, mun yadda. Shine daidai wannan. Kawo carbinka. Shine daidai wannan. Shine daidai.
Kici ba ta ne kashe malam. Ba ta ne kashe malam.
Cabija. Wai? Lalle wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Ki ji wa dan matan nan. Wai kamar wannan wai dan yarinyar nan wai shine wai zai ce mai shi liman ne. Wannan jiya mulki ne ƙarara. Hauka ke yi?
Kwanan malam bai kare ba, kashe shi aka.
Bai bi ba.
Kashe malam aka.
To zaman lafiya ya ƙare a garin nan. Tunda aka mana juyin mulki. Zan bi duk inda zan bi. Sai na rikita garin nan hankali.
Allah.
Alƙur'an sai na tayar musu da hankali. Kai, daga yau mun daina zuwa mu nafi sallah. Mun daina zuwa mai sallah a gurin su. Ina kiranka da ka je ka tattaro abokanka. Duk wanda ka san abokinka ne, ka dawo da shi nan ku zo mu dinga yin sallah tare. Ba gudu ba ja da baya.
Gaskiya ne malam, zan sanar da su domin mu zo mu ma mu raya namu masallacin.
Yawwa dan albarka. Allah ya raya mana kai mu sha biki yaro.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Ladi, a'a, Ladi ce?
Ikon Allah, ina wuni?
Ga guri zauna.
To. Sarai, ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya Ladi.
Kai, Allah ya ji ƙan malam. Allah ya gafarta malam. A, ashe abubuwan da suka ta faruwa kenan kafin rasuwar malam. Ikon Allah, ai jiya yaron malam ya je ya samu malam ya feɗe masa biri har hanjin shi.
Ke dai bari Ladi, ai mun ga abubuwa iri-iri kafin malam ya rasu. Sai dai mu addu'a Ubangiji kai ya ƙara maimaita mana irin wannan abu.
Amin, amin, amin ya Allah. Shi ya sa malam ya yanke hukunci ba zai taɓa zuwa masallacin Malam Nafi'u ba, matuƙar Malam Nafi'u ne zai ja sallah.
A'a a'a a'a, kan malam ya saka kansa a rigimar da ba tashi ba. Ita fa rigima Ladi, in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba. Wannan abu ne ake yin sa a kwance, kar ya sa kanshi a cikin wannan rigima.
A'a, to ai shi kishin ɗan uwansa ne ya sa shi haka. Kuma ai duk abin da ya shafi ɗan uwanka ya shafe ka ko?
Ladi, duk da haka bai kamata ya tsinduma kanshi a cikin rijiyar da bai san zurfinta ba. Saboda ni ina ganin a tunanina kamar tara aradu da kame fa.
Ke Sarai, wannan faɗa fa da kike gani naki ne, ba faɗan malam ba ne.
A'a Ladi, ai ni ina ganin wannan faɗan ya riga ya ƙare. Tunda ai ba a gaba da wanda ya rasu. Ai duk rigimar da ake idan mutum ya riga ya rasu, ai ina ganin rigima ta riga ta ƙare.
Au, a wajen ki kenan.